الحمد لله على منه، الحمد لله على عطائه ونعمه الظاهرة والباطنة، وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. والصلاة والسلام على أشرف خلقه محمد وآله وصحبه. Bayin Allah, huɗubanmu ta yau tana bayani akan wasu saƙonni guda bakwai, wasu saƙonni guda bakwai wanda Annabi alaihi salatu wassalam ya ja kunnen al'ummarsa akan su nisanci aikata waɗannan abubuwa guda bakwai. Annabi alaihi salatu wassalam ya hana mu, ya gargaɗe mu, ya ja kunnenmu kada mu kuskura a samu waɗannan laifuffuka guda bakwai a tsakanin al'ummarsa, domin kowane ɗaya daga cikin waɗannan laifuffuka guda bakwai to yana halakar da al'umma baki ɗaya. Da haka mu duba mu gani, shin waɗannan abubuwa guda bakwai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gargaɗe mu, ya ja kunnenmu, ya tsoratar da mu, ya mana wa'azi, ya mana faɗakarwa a kai, shin ana yi ko ba a yi? Abin takaici, abin mamaki, in ka kalli waɗannan abubuwa guda bakwai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ijtanibu, ku nisance su, ku bassu, ku fita sha'aninsu, kai ka ce kamar caye ifa'alu, kai ka ce caye ifa'alu, kamar caye ku yi, bayan ku caye kada a yi. Amma waɗannan abubuwa guda bakwai da wuya ka samu wato wanda bai fada cikin ɗaya daga cikin guda bakwan nan ba. Abin takaici, wani shi kaɗai ma yana yin bakwai ɗin gaba ɗaya, wani shi kaɗai yana yin shida daga ciki, wani shi kaɗai yana yin biyar daga ciki, wani shi kaɗai yana yin huɗu daga ciki, wani shi kaɗai yana yin uku daga ciki, wani shi kaɗai yana yin biyu daga ciki, wani ƙwaya ɗaya yake yi, wani kuma Allah ya tsare shi duka bakwan nan baya ko ɗaya. Allah ka sa muna ciki. Waɗannan laifuffuka kowane ɗaya daga ciki Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kira shi mai halakarwa. Kuma wani irin karantarwa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yakan yi wa sahabbai karantarwa ta hanyoyi, ko dai ya tambaye su, ko su su tambaye shi, ko ya faɗa abin da dole sai an tambaye shi. Da ya tashi bai lissafa laifin ba, sai ya ce masahabbai, ku nisanci abubuwa guda bakwai masu halakarwa. Da haka sai suka ce, sai kowa ya firgita, kowa ya razana, kowa ya tsorata, suka ce, ya Rasulallah, wa ma hunna, ina suke, menene kuma abu bakwai da kowane ɗaya daga ciki yana halakarwa, balle a ce bakwan sun haɗu gaba ɗaya? Sai ce, ashirku billah. Abu na farko, kar ku kuskura ku yi shirka, kada ku kuskura ku haɗa Allah da abokin tarayya. Duk yadda za a yi a zagaya a zagayo, kada ka rabu da Allah. Duk yadda za a zagaya a zagayo, kakka haɗa Allah da wani a wajen bauta. Ka riƙe Allah shi kaɗai ya ishe ka. Alaisallahu bikafin abdahu, shin Allah shi kaɗai bai ishi bawansa ba? Hasbunallahu wa ni'mal wakilu. Qul hasbiyallah alaihi tawakkaltu wa alaihi falyatawakkalul mutawakkiluna. Allah ya ishe ka shi kaɗai da buƙatarka da damuwarka, baƙin cikinka, farin cikinka, buƙatunka, buƙatunka na duniya da lahira, neman tsari, neman kariya, neman taimako, neman agaji, yin bauta, yin bakance, yanka, komai ka yi shiga Allah shi kaɗai. Kullum na wuce ayoyi guda biyar a cikin Alƙur'ani suna tsorata ni sosai, saboda na san Allah a matsayin mai yin gafara, na san Allah a matsayin mai jin ƙai, na san Allah a matsayin wanda yake shela cewa duk laifin da muka yi mu taho zai mana gafara, amma sai ware laifi ɗaya ce ban da shi. Qul ya ibadiyal ladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Ya ku bayina da duk kuka aikata kowane irin laifi, Allah ce ka ku fidda tsammani, zan yafe muku in kun tuba kun yi nadama. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a. Allah yana yafe zunubi baki ɗayansa, kowane iri ne Allah yana yafe shi. Amma sai ya faɗi laifi guda ya ce in ka zo da shi ranar alkiyama ba zai yafe maka ba. Kana karanta Alkur'ani sai ka gamu da aya ta ce inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Haƙiƙa tabbas Allah baya yafewa wanda ya mutu yana haɗa shi da abokin tarayya, amma yana yafa abin da bai kai haka ba. Kenan ya kamata ka san wannan laifin ƙwaya ɗaya tak a Alƙur'ani da Allah ya shela, ƙwaya ɗaya tak da Allah ya ce duk wanda ya mutu bai tuba kafin ya mutu ba, ya mutu da shi yana aikata shi, in ya je lahira ba shi ba aljanna har abada, dan wuta ne shi har abada. Abada biyu, ba shi ba aljanna har abada, kuma in ya shiga wuta ba zai fito ba har abada. Wannan laifi ne wannan? Shine haɗa Allah da abokin tarayya, yi wa Allah kishiya a cikin bauta. Ka ɗau haƙƙin Allah, Allah yana kishi a ɗauki haƙƙinsa a ba wani. A matsayinsa na wanda ya halicce ka, ya ƙage ka, ya ci da kai, ya sha da kai, ya tufatar da kai, ya maka ƙasar da kake takawa, ya maka iskar da kake shaƙa, ya maka ruwan da kake sha kuma baka biya, ya haska ka da fitila daga sama, ita ce rana, ba a karɓar bil, ba a biya. Duk waɗannan abubuwan Allah ya maka su kyauta, kuma sai ka ɗauki haƙƙinsa ka ba wani daga cikin halittarsa. Kan an maka haka za ka ji daɗi? Wace ƙasa ce take da shugaban ƙasa biyu? Wace jiha ce take da gwamna biyu? Wace local government ce take da ciyaman biyu? Wani gida ne yake da mai gida biyu? Kai baka karɓar shirka a rayuwarka, amma shi Allah sai kai masa shirka. Kai matarka ku biyu ne mijinta? Local government ɗinku ciyaman biyu ne? Jihar ku gwamna biyu ne? Ƙasar ku shugaban ƙasa biyu ne? Yadda za ka gane ba kowa ma baya yafa shirka, wani ya sanar cewa daga yau ya ƙwace shugabancin Najeriya, shi ma shugaba ne, kaga inda ƙarfin gwamnati zai ƙare a kansa. Saboda ba a shugaban ƙasa biyu a kowace ƙasa. Da ka fito ka ce ka zama shugaba, to wannan laifin naka a kowace ƙasa shine a yanke maka hukuncin kisa, kai da waɗanda suka goyi bayan ka. Ka duba makoma wanda suka shirya coup gaba ɗaya ina suke. Duk wanda ya shirya coup, ma'ana zai juyin mulki ya ƙwace shugabanci daga hannun shugaban, a kowace ƙasa ka ga wace irin makoma yake samun kansa. Saboda ba ƙasar da take da a yi mata shirka, a yi mata shugaba biyu. Babu jihar da ake sanar da gwamna biyu. Babu local government ɗin da ake fitar da ciyaman biyu. Haka nan babu gidan da yake da mai gida biyu. Ka yi cefane, wani ƙato ya cefane, ku haɗa bakin ƙofa, ya ce kai za ka fara shiga ko in fara shiga. Ba wanda zai yafa wannan a duniya. To shi yasa Allah ya ce ni ma ka ai min shirka. Ana aghna shuraka'i an shirk. Ana aghna shuraka'i an shirk. Man amila amalan ashraka fihi ma'i ghairi taraktuhu wa shirkahu. Allah ya ce ni na wadata, duk abin da ka haɗa ni ni da wani kai mana, to na bawa wancan, ka tafi can wajen ka jami lada, amma ba a wa Allah shirka. Ko ka zama na Allah kawai, ko ka zama na ba na Allah ba kawai, ku je ku haɗu da shi. Amma Allah baya son a raba biyu, baya son raba ƙafa. Muna Allah, muna shirka, muna Allah, babu. Sai dai a tsaya a bauta Allah shi kadai. Duk abin da aka ce bauta ne, to a sarrafa shi ga Allah shi kadai. Abubuwan da suke jawo mafi yawa ake fadawa shirka, abubuwan da suke jawo mafi yawa ake fadawa shirka, malamai sun ce guda tara ne. Kuma a ciki akwai ɗaya daga cikin abubuwa guda bakwai da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya lissafa suna halakarwa, shine akwai tsafi, yin tsafi. Yanzu tsafi ya zama da lokacin siyasa ya kusa, za a yi ta sace ƙananan yara, za a yi ta cire ma yara idanuwa, za a yi ta fasa cikin yara, saboda ƙarfin tsafi da girmansa shine wanda ya ci rayuka. Mahaɗin tsafi cin rayuka, girman tsafi a ce rai. Tun daga ran kaza ake farawa, a fara da ran kaza, a tafi ran awaki, a tafi ran jakuna, har a tafi rayukan ran mutane. Wani matsafin sai ya ce mahaɗinsa jarirai guda takwas ko ƙananan yara masu kala kaza guda bakwai, su yake so a kashe, a ciro wani ɓangare na jikinsu a kawo, za a haɗa tsafin. Irin wannan tsafin an fi yin sa akan abu uku: ko neman kuɗi, ko neman mulki, kamar sarauta ko mulki na siyasa da makamantansu, da neman ɗaukaka. Su aka faɗawa da rayukan mutane. Kun dai ji a labarai kullum magana ake, an tsinci yaro ba idanuwa, an tsinci yaro an fasa cikinsa, an kwashe kaza, an je makabarta an fasa kabari, an ɗebi kaza ko an saka kaza, an tsinci Ƙur'ani a cikin bola, an rubuta Ƙur'ani da najasa. Wani ca za a samu Ƙur'ani guda tara ka yayyaga.
Ko a ce ka je ka yi rubutu da Ƙur'ani, ka yi wanka, ko ka je ka sa layu a cikin masai ko a shadda, ko a rubuta da najasa, ko a ce ka raba Ƙur'ani biyu, ka taka rabi, ka taka rabi. Sannan ka kira aljani, ya tabbatar kai ma ba ƙaramin ƙwallon shege ba ne. To sai ya taho a haɗu ya ce, "Yawwa, yawwa, na tabbatar ka fita. Tun da ka taka Ƙur'ani izu 60, to ka zama shi, ya zama kai." Sai ce, "Me kake so?" Ya ce, "Kuɗi nake so, mulki nake so, ɗaukaka nake so, kwarjini nake so, ɗaurin baki nake so na yi. Duk inda na shiga da kwangila ko neman kuɗi, da na shiga na gama tsafe gurin, ba wanda zai ce min, ko in na ci kuɗin mutum ba zan biya shi ba, ko shi in yana bi na ba zai tambaye ni ba." Sai ce to wannan tsafin sai ya ci rayuka da ran mutum fa a ciki. Wani ya ce ba komai, wani ma mahaifiyarsa za a ce, wani yarsa ta cikinsa za a ce, banda wanda za a ce sai ka yi luwaɗi. A ce wai luwaɗi, wannan luwaɗin da Allah ya halakar da mutane, wa ce wai hanya ce ta arziki da kuɗi. Wai luwaɗi, namiji na neman namiji, dabbanci wanda awaki ma ba sa yi. Sai a ce mutum wai sai ka yi wannan za ka yi arziki. Wani a ce da yakka za ka je ka sadu, ko ƙanwarka, ko mahaukaciya. Ga mahaukata da an musu muna abin a kan titi, an musu ciki. A ce je ka kan juji, je ka ka nemi mahaukaciya, je ka ka kashe rayuka. Tsafi, da an shiga harkar tsafi al'umma ta halaka. Haka abu na farko da na biyu su ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce suna halakarwa, su ne suke halakarwa cikin waɗannan abubuwa guda bakwai. Tsafi, shirka da tsafi abokan juna ne, domin ba a yin tsafi sai an haɗa da shirka. Duk mahaɗin tsafi shirka ne. A je gindin bishiya kaza, a yanka kaza, a ciro kafar hagu, a yanka bakar akuya, bakan mage, a yanka bakin kare, a nemi mutane masu size kaza. Shi sa wani yaro aka zo aka ɗauke shi, sai da suka auna suka ga size ɗin bai kai ba, sai aka cillo shi daga mota. Yana ta ihu, aka sa shi a mota, sai aka ce a auna, aka auna aka ga size ɗin bai kai ba, aka cillo shi, aka tafi neman mai size ɗin wannan. Zai faɗi size, a nemo yaro mai ruwan chocolate, ko fari ko baki, ko mai katon kai, ko mai kaza, ko mai kusumbi. Can baya akwai lokacin da duk ina ga mai kusumbi sai gudu yake, sai kaga jif ta tsaya gaba mai kusumbi, ana kama shi da ƙarfin tsiya an sa. Ko masu cin zanzana ɗin nan, masu farfarin nan da baki-baki, zabiya. Sai matsafi ya ce a nemo zabiya guda kaza. Zabiya suna bara kan titi, da sun ga jif ta tsaya sai ga sun ranta da gudu, saboda wani an ce ma mahaɗinsa zabiya ne, wani an ce mahaɗinsa gurgu, wani an ce mahaɗinsa mai katon kai, wani an ce mahaɗin mai kusumbi, wani an ce jarirai. Kun je da aka ta satan jarirai a asibiti. Mace ta yi shigan nas ta shiga asibiti ta sace jaririya ko jariri. Duk waɗannan mahaɗi ne na tsafi. Sai an yi rashin mutunci, sai an saba, sai an fusata Allah, sai sakan maka duniyar. Na ce man kana yuridul hayatad dunya wa zinataha nuwaffi ilaihim a'malahum fiha wa hum fiha la yubkhasun. La ce me zan da duniya, inda ita kake so, ita kake so, to zan baka, amma ka shina muka haɗu da kai baka da rabo a hannuna. To su shaidanu sun gane cewa in aka fusata Allah sai ya saki duniya. Sai su ce to ba abin da za ka yi ka fusata Allah irin ka taka masa izu 60. Ba abin da za ka yi ka fusata Allah irin ka kai kisan kai. Biyu fa kenan kaɗai daga ciki. Da wuya, da wuya ka samu mai neman mulki wanda ya haukace wajen neman mulki, ko mai neman kuɗi wanda ya haukace wajen neman kuɗi, ko mai neman ɗaukaka wanda ya haukace bai haɗa da tsafi ba. In ka ce wa mutum zan ma addu'a, sai ce akara makalla, ai addu'a ai ana yi dama. Amma da ka ce a samo kafa kaza, ce yawwa yawwa, to ka ji abin. A samo kafa kaza da kafa kaza da kafa kaza, a tari faduwar rana a yi kaza. Wani mutum yake gaya wani malami a ƙasar Saudiya, Sheikh Abdulrazak, yana karantarwa har yanzu a masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. A bakinsa na ji wannan kissar, yana nan har yanzu yana koyawa a masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Yace in banda wannan kissar wanda ta faru a kansa ne ya bashi ita kai tsaye, ya ce da ba zai faɗe ta ba. Yace makoci da makoci ne, wannan kullum yana zuwa kasuwa yana ta nema, amma wancan ba bai taba ganin sa a kasuwa ko yana nema ba, amma kuma kuɗi kullum a hannunsa. Sai ya kasa haƙuri ya sallama da shi, ya ce bawan Allah, wai kai me sana'a ka ne? Kuɗi kawai kake ta kashewa, ni ban ga ana siye, ban ga ana siyarwa ba, ban ga ana shiga, ban ga ana fita ba, amma sai kuɗi nake ta gani. Sai masa murmushi. Da ya dame shi, ya dame shi, ya ce to abin yana da sauƙi amma yana da wahala.
Zan gaya maka in za ka yi, in ko ba za ka yi ba ka ja bakinka kai shiru. Ya ce me? Ya ce tsafi ne, kiran aljanu ne. Zan baka wuridin, ka tafi bakin teku ka tsaya, sai idan rana ta zo dab za ta faɗi, kana hango ta za ta faɗi, sai ka kama karanta wannan takarda da waɗannan sunaye na aljanu. Kai ta karantawa ka tsaya har sai rana tana faɗuwa, za ka ga shaiɗanun sun fito daga cikin ruwa. Za zo su tambaye ka me kake so. In ka gaya musu abin da kake so, za su gaya maka abin da za ka yi, sai su baka abin da kake so. Amma za su gaya maka sharaɗi, sai ka rabu da Allah. Inna ma nahnu fitnatun fala takfur. Yadda aka ya ce bari ya gwada, ya karɓi waɗannan sunayen aljanu, ya je bakin teku ya tsaya, ya dinga ƙwalla waɗannan aljanu kira, ya ta ƙwalla musu kira, rana tana ƙasa tana ƙasa har ta faɗi. Rana na gama faɗuwa sai ga ruwa kawai aljanu sun fito. Suka ce me kake ta kira mu, me kake so? Ya ce kuɗi. Suka ce kuɗi? Ya ce eh. Suka ce za ka bar sallar la'asar huɗu, za ka dinga sallah huɗu banda biyar, kai azahar, kai magariba, kai isha, kai asuba, amma banda la'asar. In ka yadda yanzu nan za mu samu maka kuɗi. Yan shiru, da yake da sauran imani, ya ce kai ba zan iya ba. Suka ce don ba ka iya bai tafiyarka. Shi ne zo yake gaya malamin, ya ce kai malam na ga bala'i, ana magana kan tauhidi ne. Shi ne zo yake cewa shi kissa kansa ta faru. Da ya so wannan kuɗin da shi kenan ya kauce, ya yi asarar imaninsa, ya samu abin duniya, ya je lahira ya shiga wuta dindindin. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ونسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل، ونسألك من كل خير سألك منه محمد صلى الله عليه وسلم وعبادك الصالحون، ونعوذ بك من كل شر استعاذك منه محمد صلى الله عليه وسلم وعبادك الصالحون. وما قضيت لنا من قضاء فاجعل عاقبته رشدا. اللهم اغفر لنا، اللهم اغفر لنا، اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، وتابع بيننا وبينهم بالخيرات. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.